Ke ƙara jita-jita cewa za a yi taron koli a karo na biyu tsakanin Amurka da Koriya ta Arewa. Shugaba Kim Jong-un ya isa birnin Beijing domin yin tattaunawa da takwaran aikinsa na China Xi Jinping. Wannan ne karo na huɗu da shugabannin biyu ke ganawa a cikin shekara guda. Ga Isa Khalid da ƙarin bayani.
Bankwana ne mai armashi.
경애하는 최고령도자 동지를 모시고
An nuna Kim Jong-un da uwar gidansa Ri Sol-ju suna hawa jirgin ƙasarsu zuwa China tare da sharhi a kafofin watsa labarai na ƙasa.
경애하는 최고령도자 동지를 역에서 당과 정부
Ba kasafai shugabannin Koriya ta Arewa ke tafiya waje ba. To amma Mr. Kim, wanda bai fita daga Koriya ta Arewa ba cikin shekarunsa 6 na farko a kan mulki, ya soma tafiya ta milamilai masu yawa. Ya isa China domin ziyararsa ta huɗu a ranar tunawa da haihuwarsa, shekara 35 ko 36 dangane da majiyar tsaro da mutum ya amince da ita. Nan da nan kuma za a iya ganin jerin gwanon motoci da ke masa rakiya a kan titunan Beijing. Wata ziyara zuwa babban birnin China don jaddada ƙarfin dangantaka da kuma nuna wa Washington cewa idan diflomasiyar nukiliya ta ci tura, Koriya ta Arewa na da wasu hanyoyin. Babbar tambayar ita ce, ko mai taron kolin ya cimma? Koriya ta Arewa ba ta ɗauki wasu matakan da za a iya tantancewa ba game da yin watsi da makamanta na nukiliya, kuma an ci gaba da mayar da tattalin arzikinta saniyar ware da kuma takunkumai kamar kullum. Ga China, tattaunawa ta zarta zaɓin. Ga alama kakakin ma'aikatar harkokin waje ya nuna cewar za a yi marhabin da wani taron kolin na Amurka da Koriya ta Arewa.
A koda yaushe China na goyon bayan Koriya ta Arewa da Amurka da su ci gaba da yin tattaunawa, sannan su cimma wani sakamako mai fa'ida.
Koriya ta Arewa ta jima tana amfani da makamanta na nukiliya don rarraba kawunan manyan ƙasashen duniya, abin da ya sa wasu ke cewa shine ainihin dalilin da ya sa zai yi wuya ta yi watsi da su.
2009년 4월 5일 11시.
Ta za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasunsu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Turkiyya da Amurka sun yi musayar zafafan kalamai bayan da mai ba da shawara ta fuskar tsaro na ƙasa John Bolton ya nuna cewa shawarar da shugaba Trump ya yanke ta janye dakarun ƙasar daga Siriya ta ta'allaka ne akan tabbacin da Turkiyya za ta bayar na kare lahiyar mayaƙan Kurdawa masu goyon bayan Amurka. Shugaba Erdogan dai na musu ɗaukar 'yan ta'adda. In ji shi, Mr. Bolton ya yi babban kuskure. Shugaban Zambia Edgar Lungu yana ganawa da shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa kan yanayin siyasar da ake ciki a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Har yanzu ba a bayyana sakamakon zaɓen shugaban ƙasar ba fiye da mako guda da jefa ƙuri'ar. A cewa jami'an zaɓe, an samu jinkirin ne saboda wahalar da aka fuskanta wajen jigilar takardun zaɓen. To amma a cewa 'yan adawa, an tafka maguɗi. Australia ta yi alkawarin duba yiwuwar ba da mafaka ga wata 'yan ƙasar Saudiya wadda ta ce rayuwarta za ta shiga cikin haɗari idan ta koma gida saboda ta yi ridda. Yanzu haka tana ƙasar Thailand, inda hukumar kula da 'yan gudun hijira ke duba lamarin nata. A kullum fatan Claudia Wanjiru 'yar Kenya shine ta zama mai talla kayan ƙawa ko model, duk da cewa ta kwashe shekaru tana fama da masu yi mata ba'a saboda huskarta tana cike da tabbai sakamakon gobara. Wasu ma cewa suke tana bleaching ne, wato amfani da man da ke sa fari. Hakan ya sa ta shiga tsananin damuwa har ma ta yi yunƙurin kashe kanta. To amma duk da haka bata daina mafarkin zama model ɗin ba. Ga dai labarin nata.
Akwai lokacin da ina matashiya, na je kasuwa, wani da ƙarfin murya ya ce na yi wa fuskata bilicin, ya kuma zame mana alaƙaƙai. Sunana Claudia, amma suna kirana Vanilla. Ina sa tufafin ado don talla ko model. Bukatata a koyaushe in zama model tun a lokacin da nake ƙarama ina tasowa, abin da nake son yi kenan. Wutar bata kashe ni ba, amma ta ɗauke wani ɓangare na jin daɗi na. Na tsani kaina, ta yadda ta kai na soma yankan jikina. Abu mafi muni shine cewar a lokacin da mutane suka gane ina yankar jikina, sai abin ya ta'azzara, ya ƙara dagulewa matuƙa.
Na yi ƙoƙarin neman taimako, amma sai aka musguna mani.
It really hurts me because why would
Abin ya dame ni ainun saboda me zai sa 'yar shekara 15 ta yi wa fuskar ta bilicin? Bai kamata mutane su yaɗa ƙarya ba, ba tare da sun tambayi kansu wani tasiri ne waɗannan kalmomi za su yi wa wani, musamman yaro ma. Wani lokaci na yi ƙoƙarin ɗaukar raina, ba ni da ƙarfi ko kuma gurin ci gaba da rayuwa.
I don't know at what point my
Ban san a wani ƙauli mai gidanmu suka kira ni ta waya ba, saboda na samu kaina ina asibiti.
When a photographer reaches out to me, I tell
A lokacin da wani mai ɗaukar hoto ya tuntuɓe ni, na shaida masa cewar bana ɗaukar hoto tare da yin kwalliya. Idan ina da zaɓi na ko in ɗauki hoton ba tare da na rufe tabbaina ba, ko kuma bayan na rufe, to da zan zaɓi kar in sauya komai. Ina da wasu zane-zane a hannuna, alamun katunan karta ne. Rayuwa kamar katunan karta suke, kamar wasan karta ce. Ba ka iya yanke shawarar yadda rayuwa za ta kasance maka, amma daga ƙarshe dai ruwanka ne ka yanke shawarar abin da za ka yi.
To yayin da kuma ake shirye-shiryen babban zaɓe a Najeriya, BBC ta ɗaura ɗamarar kawo muku irin abubuwan da ke gudana.
Za mu fara ne da jihar Nasarawa, inda 'yan takara za su fafata ranar 10 ga watan Janairun shekarar 2019. Masu fafatawar sun hada da injiniya AA Sule na jam'iyyar APC, sai Mr. Labaran Mako na jam'iyyar APGA, sai Umar Aliyu Doma na jam'iyyar ZLP, sai Danjuma Mutani Kreni na jam'iyyar YPP, sai Mr. Emmanuel Umbugado na jam'iyyar PDP. Sai ku kasance da mu a rediyo da talabijin da www.bbchausa.com da shafukanmu na sada zumunta da muhawara.